Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ci gaban labarin Harijin Sarki kashi na 6. Masu sauraro, barkamu da sake kasancewa da ku a ci gaban wannan labarin naku na Harijin Sarki, wanda yake zuwa muku a Taskar Hausa Novels. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Ya maza ya tura hannunsa cikin gaban nata yana cirowa, ya ga still da jinin, ya shiga razani, ya ɗauki rigarsa ya saka tare da matsa ƙararrawar agaji. Nan da nan ɓangaren likitoci suka iso sashin na Sultan. Ya buɗe ƙofar, idanunsa jajir, ya nuna musu ɗakin, shi kuma ya shiga wani ɗakin ya faɗa bathroom domin gyara kansa. Ko da ya shiga kasa wankan ya tsaya riƙe da antena ɗinsa da ta yi wata sahihiyar kwanciya yau ɗaya sama da shekara 2 rabon da ta kwanta. Mamakin irin sirrin da ke tattare da wannan yarinya yake, ashe da gaske ne da Dr. Zin ya tabbatar masa da dukkanin matan da yake rayuwa da su ne ba kalarsa ba, ba test ɗinsa ba, rashin samun gamsuwa ne ya sa abin ya zame masa larura kenan. Da gaske ne akwai macen da za ta iya control ɗin sha'awarsa cikin abin da bai wuce 1 hour ba. Da ƙyar ya iya wanka cike da tarin tambayoyin da ke danƙare a zuciyarsa. A gurguje ya shirya ya fito ya shiga ɗakin da ya baro, ya kalli Basra da ita ma tata zuciyar take cike tab da tarin tambayoyi da kuma zargi bisa lamarin Sultan. Wannan wani irin abu ne? An turo likita don kula da lafiyarsa, ya haike mata zancen da ake gata can har yanzu bata farfaɗo ba. Me damuwarta? Ƙasa ta yi da kanta ta ce, ranka ya daɗe, bata samu tiya ba, amma ta firgita kamar an yi mata ba tare da ta amince da hakan ba. Wannan ya sa ta doguwar suma. Likitoci sun tabbatar da za ta samu sauƙi, zuwa anjima za ta farka. Bai ce mata ƙala ba domin ya lura da kallon zargin da take yi masa, shi kuma bai yi niyyar sanar da ita komai ba. Da wannan ta fice daga ɗakin, shi kuma ya kwanta a gefen Samha da ke kwance cikin halin suma, ya zuba mata idanu tunda yake bai taɓa ƙare mata kallo ba sai yau, bai taɓa ganin ƙuruciyarta irin yau ba. Duk matansa babu mai yarintarta. Shafa antena ɗin sai da take ƙoƙarin tashi ya matse ta, shi kuwa duk jarabarsa ai ba ya kuma haike wannan yarinya ba, tana fama da kanta. Duk yanda ya so ya haƙurƙurtar da antenarsa ya gagara, yana ji ta sake tsalle ta miƙe, yana jin sabon filin, sai dai ko ba komai ya bar ta ta farka. Da wannan ya watsa ƙwayar da ta bashi ɗazu ta bacci, nan da nan kuwa bacci ya ɗauke sa. Bai ji farkawarta ba sai ji ya numfashinsa yana ɗaukewa, yana buɗe idanunsa, ya ga wani haske ne ya kewaye wuyansa gaba ɗaya ya shaƙe shi. Ya yi iya ƙoƙarinsa da ya tashi don taimakon kansa ya kasa. Idanunsa suka yi waje, numfashinsa ya fara ɗaukewa, yana ta shure-shure. Wannan motsin da yake yi shine ya tashe ta, ta buɗe idanunta, ta fara jujjuya idanunta a ɗakin tana hasaso abin da ya faru tsakaninta da Sultan. Ji ta yi an ɗora mata abu mai nauyi, ta juyo da kanta tana dubawa, ta ga halin da Sultan yake ciki. Ta miƙe a wahale ta kai hannunta saitin wuyansa, take wannan baƙin duhun ya ɓace. Sultan ya juyo kansa da sauri ya kalle ta. Ya ganta a zaune yana son magana amma galabaitar da ya hana shi buɗe bakinsa. Yana kallonta ta tashi tana wani irin kuka, ta fara dafa bango ta fice masa daga ɗakin. Ta zauna ta tashi, ta zauna ta tashi, da ƙyar ta kai kanta sashinta, tana shiga ta zube a ƙasa, ta sake saka sabon kuka. Wannan ƙaddarar ta yi mata nauyi, daga duba marar lafiya shi gashi ya dube ta. Kukanta ta yi sosai, babu mai rarrashi har aka fara kiran sallah. Ta rarrafa ta shiga bathroom, ta gasa jikinta, ta yi wanka ta fito, ta sa riga ta yi sallah a zaune, ta koma ta kwanta tana ci gaba da rera kukanta da zazzaɓi a jikinta. Dole ya zame mata wajibi barin wannan gida tun da daular fasikai ce. Ita yanzu me za ta faɗa wa duniya? Abin da take gudu ne ya faru. Ita ta hana kanta jin daɗin, ta guji ci da shan abubuwa da yawa, ƙarshe ta yi amfani da injection da magunguna don raba kanta da aikata zina. Ashe gurin ƙwaƙƙwafinta za ta kawo kanta inda za a keta mata mutunci a sadaka. Da ƙyar bacci ya ɗauke ta mai nauyi cike da muggan mafarki. Ko da ta tashi babu inda ta fita, a ɗakin ta ta zama, to ina ma za ta je? Ko abinci kasa ci ta, duk abin da ta yi nufin ci idan ta tuna abin da ya faru da ita sai ta ji wani kunci da tsanar Sultan ta shige ta. Dole sai ta bar gidan, abin da yake ta zuwa ranta kenan. Har dare bata ga kowa ba sai mai kawo mata abinci da take ta zarya tsakanin sashin da madafi. Da dare wanka kawai ta ta kwanta. Ciwon da jikinta yake ba zai ba ta damar iya yin komai ba. Da ƙyar ta sha biskit da madara ta kwanta. Baccinta ya ɗauke ta cikin nutsuwa duk da cewa ba a nutse take ba.
Haka gari ya kuma wayewa, Sultan bai neme ta ba, ita ma bata neme shi ba. Gireni kawai suka yi waya da ita, take tambayar ta abin da ke faruwa da ita. Wai ta yi mafarki marar daɗi da ita. Kawai sai ta saka mata kuka, nan take ba ta haƙuri da nasiha, tana faɗa mata ta san komai, dama ta san wannan za ta faru komai daren daɗewa. Ta kira sunanta, hakan ya sanya ta nutsuwa, ta ce, "Ke likita ce, ya kamata ki fi kowa sanin abin da ya dace da wanda bai dace ba. Mutumin da kike jinya ya buƙaci aurenki, ƙanin mahaifinki ya bashi, to me kuma na kukan? Aure kika jima kina addu'a, mu ma muna yi kamar ba za a amsa ba. Ashe babban rabo ne yake zuwa, ki yi haƙuri, ki yi biyayya, kuma ki kare haƙƙin aure, shi ma aure zai kare haƙƙinki. Irin mijinki kwarjini gare su, ba su da ƙarfi, ƙarfinsu biyan buƙatarsu, in dai kin jure za ki samu yadda kike so." Kamar a mafarki take tsintsintar maganar ta Gireni, da sauri ta ce, "Da gaske Gireni, wai Sultan shi kuka bawa aure na? Akan me yasa za ku zaɓa min abin da ba zan taɓa iyawa ba? Ba zan iya rayuwar aure da shi ba, ya fi ƙarfi na Gireni, ba zan iya." Cire wayar aka yi a kunnenta, ta ɗago idanunta da suke tsiyayar da hawaye ta sauke su bisa Sultan da ke tsaye a gabanta. Fuskarsa a ɗaure, babu wata alama da ke nuna ya taɓa dariya a rayuwarsa. Zama ya a gefenta, ya kamo hannunta ya haɗe da nasa, ya ɗora ɗayan a fuskarta yana share mata hawayenta. Ta limshe idanun, yana share wasu, wasu suna fitowa. Ajiyar zuciya ta ji ya sauke, ya buɗe baki kamar zai yi magana, sai kuma ya yi shiru kawai ya zuba mata idanu. Mamakin dalilin kukan nata yake. Me yake saka ta kuka? Ita kuma ko dai da gaske ba ta son nasa kamar yadda ta faɗa? Ƙirjinsa ne ya buga, idan haka ne tabbas akwai matsala rayuwarsu da za su. Gashi kuma ba zai taɓa iya rabuwa da ita ba, yanzu ne ma yake jin za su fara rayuwa. Ko jiya da ta ƙaurace masa ya shiga damuwa, ya so zuwa gare ta, da ƙyar ya taushi kansa ya haƙura, amma a galabaice yake. Da wannan ya sake buɗe bakinsa ya ce, "Me kike kuka?" Tashi ta za ta bar masa gurin, ya damƙi hannunta ya ce, "Ba a tafiya daga inda nake sai na ba da umarni. Shekaran jiya kin fita a tirakata ba tare da amincewa ta ba. Yanzu kina nufin tafiya zaki ki bar ni? To ki yi maza ki bari kuma ki nutsu. Jadda ta sanar da ke ni mijinki ne, ba abokin wasan ki ba. Ana min biyayya ne fiye da yadda ake wa sauran mazan duniya biyayya. Samha, kar na kama ki da sake tashi ki bar inda nake. Ni kulawa ake da ni fiye da jariri. Duk sauran matana da haka suke shan wahalata. Idan kika yarda kika sallama min komai, zan rayu da ke da tausayi da jin ƙai. Idan kika ce za ki zama bijirarre a gare ni, ni ma zan bijire miki. Gashi kuma ke ɗin ke ce mahaɗina, babu rabuwa sai mutuwa." Kukan da take ta ƙara wa sauti, ya janyo ta jikinsa, ya shigar da ita a cikin ƙirjinsa, yana ƙara matse ta a cikin jikin nasa ya ce, "Ina son kulawa Lalla Samha, ina tsananin buƙatar kusanci." Cikin kuka ta ce, "Wallahi ba zan iya ba Sultan, ka ji ƙaina, ka tausaya min, har yanzu gurin ciwo yake yi." Ɗago fuska ya ɗora harshensa a kuncinta, ya zarme da shi bakinta, ya fara kissing ɗinta, yana shafa bayanta. Wani irin making love yake yi da ita mai tsayawa a rai. A hankali ta ringa sauke ajiyar zuciya, tana jin yadda ya ɗaga ta ya kwantar da ita flat, tana kallon Morocco POP na ɗakin. Ya ja zip ɗin rigarta ya yi ƙasa da shi, asalin fatarta da kyawawan nishaninta suka bayyana. Tuni Sultan ya nemi nutsuwarsa ya rasa, bai san sanda ya damƙi nishanin nata da ƙarfi ba. Ta saki ƙara saboda azabar da ta ji. Kafin ta dawo hayyacinta, ya ɗora bakinsa saman nishanin nata ya fara tsotsar su da wani yanayi mai fidda hayyaci. Yanda yake shafa gabanta da wata sahihiyar nutsuwa ya sa ta gaba ɗaya ta nemi damuwarta ta rasa. Sosai take jin saƙon nasa yana shigarta. Ba tare da ta san me ke faruwa ba, ta fara maida masa raddin abin da yake yi mata. Tana shafa shi, tana tura hannunta cikin wandon kaftan jikinsa. Tana shafa mazaunansa zuwa cinyarsa, yana wani irin numfashi da yake nuna tsantsar shigar da saƙon yake yi masa. Tunda yake a rayuwarsa bai taɓa sanin haka ake sarrafa namiji ba sai a kanta. Hasali shi ma bai iya sarrafa mace ba sai a kanta saƙon yake zuwar mata. Wata 'yar siririyar ƙara ya saki lokacin da ta buɗe bular saman antena ɗinsa, ta ɗora harshenta a kai, ya ƙanƙame ta, yana jin wani spark a jikinsa. Jikinsa yana ƙara ɗaukar rawa, ita kuma tana ƙara danna harshenta cikin bular tasa, tana murza twin nasa tare da shafa bayan gwiwar ƙafarsa. Tuni ta gama susuta shi, ta gama rikita rikitacce, babu abin da yake yi sai nishi, yana murza na shanunta da hannunsa, yana wani gantsarewa saboda masifar daɗin da yake ji, yana neman tafiya da ruhinsa. Tun.
Tun yana jurewa bai san sanda ya fara ihun daɗi ba, yana roƙonta da ta bar shi ya shiga. Faɗi yake, "Samha, zan kawo, a zan shiga, ki bar ni na shiga, o jama'a, daɗi zai kashe." Wani ihu ya saki lokacin da ta haɗe bakinta ta matse antena ɗinsa a cikin bakinta, tana zuƙo ruwan cikinta. Bai san sanda Esplo ya ƙwace masa ba, ya fara antaya mata a bakinta. Ta kuwa gimtse bakinta ta ƙi shanyewa sai da ya gama shure-shurensa. Ya tsiyaye mata, ita kuma ta yo sama ta kama bakinsa ta juye masa abinsa, ta kuma haɗe bakin nasu yadda ba zai iya zubarwa ba. A haka ya haɗiye abinsa, ya janye idanunsa sun kaɗa sun yi ja kuma sun ƙanƙance. Ya ɗago ta, ya sanya na shanunta a bakinsa, tare da tura hannunsa a cikin wandonta ya fara shafa kilik ɗinta, ya sa shi tsakiyar 'yan yatsunsa yana murzawa da wani firgitaccen yanayi. Sama ta saki wata ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya, tana jin yadda duk jikinta ya mutu murus. Cikin hedkwatarta sai wani zum-zum yake, yana wani irin abu da bata taɓa ji ba. Bata fuskanci me ke faruwa ba sai da ta ji yana lasarta, ta rintsa idanunta tana jin yadda harshen Sultan na lasar kilik nata zuwa labban headquarter nata, yana buɗawa, yana sanya harshensa yana lasar wannan tsokar ta ciki, yana wani irin tsumar jiki, ita ma tana yi. Bai cire bakinsa ba sai da ya ji ta tura hannunta cikin sumarsa, tana nishi, jikinta na rawa, tana kiran sunanta. Ta sakar mata ruwanta mai garɗi ya lashe tsaf, ta fara sauke ajiyar zuciya. Tunaninta yana bata tunda ya gamsu ta gamsu, kamata ya su yi bacci, ashe wasa farin girki. Jita ya sake turmutsa harshensa cikin headquarter nata, yana wani karkadawa da ƙyar, tana jin zugin yadda yake shigar da harshensa cikin headquarter ɗinta. Ya samu ya buɗe 'yar ƙofar da ya samar jiya, ya ci gaba da wasa da harshensa a gurin. Sun ɗauki lokaci, duk ta fara gajiya, ta yi laushi, shi kuwa kamar ƙaimi aka ƙara masa. Sai da ya tabbatar da ta ƙara kamuwa ta jiƙe ruwanta har ɗiga yake yi, sannan ya haura samanta. Ya ɗaga ƙafafunta sama ya kama hamshakiyar sandarsa ya danna a hankali. Tsaf kuwa ta dawo hayyacinta, tana ƙoƙarin zubar da shi ta miƙe. Ya haye samanta ya sakar mata nauyinsa. Ya danna antena ɗinsa da ƙarfi. Habawa, ai bata san sanda ta saki wani ihun da ya amsa duk gidan ba. Nan da nan kuwa masu tsaron lafiyar da ya sanya mata suka iso ƙofar ɗakin, da nan suka jiyo ihunta tana kiran sunan Sultan tana neman taimako. Cik suka tsaya suna kallon kallo, kowa ya fara zamewa yana komawa kan aikinsa, domin wani dukan ya fi gaban kuka sai dai zara idanu. Haka Samha ta ƙari ihunta da kukanta. Da ya ji za ta kashe masa zuciya sai ya haɗe bakinsu ya ci gaba da yi mata aiki. Yana ihu yana zuba mata alƙawura tare da caccakar ta kirezi. Aikuwa dole da wuya suka sa ta sumewa, kusan awa guda ta yi a sume, sannan ta dawo hayyacinta. Ta ji shi har lokacin yana kanta ya yi lif, amma antena ɗinsa tsaye ƙyam a cikin jikinta. Ta fashe da kukan da sumar da ta yi ta raba ta da shi. Ta ce, "Na shiga uku Sultan, ka cire, fitsari nake ji." Buɗe idanunsa da suka canza launi zuwa wani kalar bulu. Ƙwayar idanunsa ta yi ash, ya buɗe bakinsa a hankali ya ce, "Ba fitsari ba ne." Sake fashe mishi da kuka mai gunji ta ce, "Allah fa na ce maka da gaske marata ta kulle, ciwo take yi." Turmutsa hannunsa cikin sumarta ya ce, "Ki yi a nan." Daga haka ya wani ja antena ɗinsa. Ta ɗauke numfashinta saboda azaba tana ji, ya kuma maidawa ya ci gaba da ƙwaƙularta. Wannan rana dai ta ɗanɗana kuɗarta, ya yi ses ya kai na 3 hours da ita. Sannan ya samu ya kawo ya damƙe ta, daɗinta yana ratsa mai cikin ƙwaƙwalwa. Zuciyarsa na karɓar wani irin saƙo game da likitar tasa. Da wannan ya koma ya kwanta yana shafa marasa, yana kallonta, yana ayyana abubuwa da yawa a ransa. Yanzu wai dama ita ce kenan mahaɗinsa, ita ce ya jima yana jira, ita ce maganin damuwarsa ta shekara kusan 3. Tabbas dole ya ƙara mata matsayi a wannan masarauta, dole ya ba ta kariya. Da wannan tunanin bacci ya ɗauke shi sosai, ya yi bacci da tun da ya aure bai taɓa yin irinsa ba. Sai sanyin asubahi ya yi wanka ya tashe ta, sai yanzu ta tuna ashe su ma tun karansu na biyu, shi ma bata farfaɗo ba har yanzu. Tashin ta yi da ruwa, tana tashi ta gansa, ta zabura za ta fita a guje, ya cafko ta ya ce, "Kina gudu a kan me?" Ture shi tai tana kuka, tana jin zafi da zugi a gabanta, ta ce, "Don Allah ka bar ni." Rufe mata baki ya ce, "Ki tashi ki yi wanka ki yi sallah." Yana fita ta tashi tana dafa bango ta shiga bathroom ta yi wankan da ƙyar, ta ɗan ɗumama jikinta, ta yi sallah, ta zame ta kwanta a gurin tana buɗe ƙafafunta saboda zugi da raɗaɗin azabar da yake yi mata.
Shigowar Basara ce ta tashi hankalinta da ta sanar da ita Sultan na neman ta. Ta ɗago da sauri, idanunta na tsiyayar da ruwa, ta ce, "Wallahi ba zan iya doguwar tafiya ba Basara, ni kaɗai na san me nake ji." Da mamaki Basara ta kalle ta ta ce, "Ba zan iya zuwa na faɗa masa haka ba ranki ya daɗe. Daurewa kawai zaki ki tashi mu je." Ba ta da yadda za ta yi, haka ta tashi tana dafa bango, Basara na riƙe da ita. Suka nufi sashin na Sultan tun daga bakin ƙofa cikin sama ya karta. Ta turje ƙirjinta na bugawa ta kalli Basara, ita ma ta kalle ta kawai sai ta saka kuka. Ta ba wa Basara dariya da kuma tausayi, ta dafa ta ta ce, "Me kike yi wa kuka likita? Ke ɗin jaruma ce da ba a taɓa yin irinta a wannan gida ba. Kina gani fa Sultan ya shige ki, ya yi abin da zai yi. Ni da shi yake faɗa min, ke ɗin daɗinki daban ne. Ko kafin har Johnson sai ta'azzara, bai taɓa yin mu'amala da mace ya yi explore ƙasa da awa ɗaya ba sai a kanki. To me zai tsorata ki tunda kika amince kika bashi kanki? Kin ga za ki iya ne." Kukanta ta ƙara wa ƙarfi ta ce, "Ba ni na bashi damar ba, shi ya ba kansa. Don Allah ku taimake ni na bar masa gidansa, wallahi ba zan iya ba." Basara na shirin magana aka buɗe babbar ƙofar, aka fito da wata mace da Samha bata san wace ce ba a sume. Aka shiga da ita ɓangaren dubawa, sai kuma wayar hannun Basara ta ɗauki ruri. Ta duba da sauri tare da ɗagawa ta ce, "Ranka shi daɗe, ga munan." Jan hannun Samha ta tana kuka tana turjewa tana komai. Ta tura ta ɗakin ta kulle, ta ɗago kanta gabanta ya faɗi. Ganin shi a tsaye jikin miro ya juya wa ƙofar baya, babu komai a jikinsa. Ta zabura ta miƙe, shi ma ya nufo ta yana sa tishu yana goge antena ɗinsa. Suka fara zagaye ɗakin tana kuka tana girgiza masa kai. Ya dafa kansa tare da dannawa ƙofar ki ya kwanta bisa gadon. Fuskar nan kamar hadari, ya buɗe baki cikin kaushin murya ya ce, "Ki cire komai na jikinki, ki zo ki bani kulawa. Gindi na ci a safiyan nan na kasa gamsuwa." Cikin kuka ta buɗe baki ta ce, "Ba zan iya ba Sultan." Wani mugun kallo ya watsa mata, nan da nan ta cika da tsananin tsoronsa da tausayin kanta, amma gardama ta hana ta yin abin da ya ci. Ganin wankin hula na neman kai shi dare ya sa shi nuna ta da hannunsa, take wata iska mai ƙarfi ta zuƙo masa ita ta iso gare shi. Wannan iska ita ta tuɓe ta tuk ta faɗa kansa. Ya maza ya ɗaga ta, ya yi mata goho, ya tura hannunsa cikin gabanta. Ta ja wani kuka mai gunjin azaba. Bai bari ta dire ba ya kama mandiyarsa ya saita a ramin headquarter ɗinta. Ya danna da sauri ta kuwa shiɗe saboda azabarta ta ratsa ruhinta. Gashi shi bai shiga gaba ɗaya ba, ya ƙi ƙyale ta, sai ƙara zirawa yake yana gogawa yana dannawa. Ita ko duk ta susuce ta ruɗe, wayar ba ta da misali. Cikin sa'a ya danna da ƙarfi ya shiga a wahale, suka saki ihu tare. Ita na azaba da masifa, shi kuwa na masifar daɗi. Da wani ɗumi ya ratsa antena ɗinsa. Take ya fara zuba mata aiki, ya riƙe ƙugunta gam, duk lokacin da ya danna sai ta ji wata azaba ta ratsa ta. Shi kuwa ji yake kamar mayan ƙarfe na maƙale masa antena. Haka ya ci gaba da making love da ita, tana kuka tana dojewa. Shi kuma tana ƙara masa ƙaimi tun tana ganin kamar za ta samu mafita. Har ta amince ita ma Sultan so yake ya kashe ta ya huta. Tun tana tsammanin zai bar ta har ta sallama yanda yake yi mata da dukkan ƙarfinsa. Yana danna antena ɗinsa cikin jikinta ya mugun ɗaga mata hankali. Tabbas duk halittar macen da bata kasance roba ba, Sultan sai ya ci mutuncin headquarter ɗinta, domin da dukkan ƙarfinsa yake yi. Tun ƙarfe 8:30 tana tsammanin samun kanta. Bata samu ba sai a duniyar mutuwa wajejen biyu saura ya ga dai da gaske yau ba zai kawo ɗin ba ne. Kawai ya bar antena ɗinsa a jikinta ya kwanta lif, zuciyarsa na masa zugi. Shi kam wannan abu tsoro yake basa, me yasa kwana biyu yake kawowa yau kuma ya gagare shi. Shafa gashinta ya ringa yi, wasu hawayen da bai san da su ba suka zubo masa. Ya ji sanda take cewa a taimaka mata ta bar masa gidansa, yanzu ita ma barinsa za ta yi kenan. Ƙanƙame ta yi cikin rawar murya ya ce, "A'a, a'a, a'a my doctor, kar ki bar ni don Allah, ki jure, akwai sirri cikin aurenmu, za ki iya." Cikin rashin tsammani ya ji ta ce, "Ba zan iya ba Sultan, ni na kasance mai yawan sha'awar kusanci a baya, amma yanzu sha'awar kaɗaici nake, ina cutuwa, don Allah ka bar ni, wallahi ba zan iya rayuwa da mutum irin ka ba, ni ba zan iya zama matarka." Saurin rufe mata baki yayi da nasa, ya limshe idanunsa, duk jikinsa da sanyi bayyananne, zuciyarsa da rauni sun jima a haka. Tana hawaye shi ma yana yi, can ya cire bakinsa cikin nata ya ce, "Ni na kasance abin gudun kowace ba za ta iya ba. Kafin na zama haka kuma kowace so take ta rayu da ni. My doctor, idan kika bar ni waye zai kula da ni? Kar ki manta an halicce ki ne don ki taimake ni, kuma za ki iya."
Duk alamar iyawa ta bayyana gare ki. Jure my doctor, ni patient ɗinki ne da ya ta'allaka da iya kulawarki. Ki yi haƙuri da irina, na san ba za ki iya ke ɗaya ba. Da wannan na fara tunanin mafitar da zan nema mana. To ɗazun mahaifin Jalila ya kira ni yake faɗa min za ta dawo. Ita ma Najisa jiya mahaifinta ya kira ni ya bani haƙuri duk za su dawo. Cike da mamaki take jin abin baibai, an ce saki uku ya yi wa kowace kuma an ce za ta dawo, to me hakan yake nufi? Ajiyar zuciya ya hasko me take tunani ya ce, a cikin mulki na duk macen da na yarda na biya sadaki na aure ta, to za mu mutu a matsayin ma'aurata ne my doctor. Shi yasa nake son ki cire tunanin gudu daga daulata. Ke ce matar ƙarshe a gidan nan kuma ke ce sirrin farko. Akwai tarin sirrika tsakaninmu, ki kula da kanki, yau kishiyoyinki za su dawo. Wadda tafi kula da ni ita zan ba wa kulawa nima. Masu sauraro, ku tara a shirinmu na gaba a ci gaban wannan labarin naku na Harijin Sarki, wanda yake zuwar muku a taskar Hausan Novels. Idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar muku, yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.